أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu a wannan lokaci mai tarin albarka cikin wannan wata na kwanaki masu albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyarawa, Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, Allah ka ba mu ikon binta a wajen kowa take daga duk inda ta fito. Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, Allah ka ba mu ikon guje mata a duk inda take a wajen kowa take, Allah ka yi mana haka. ‘Yan uwa waɗanda suke bibiyan mu cikin waɗannan kwanakin masu albarka sun san abubuwa da yake kai kawo tsakanin ‘yan uwa na tahaddi da aka yi kuma aka amsa muƙabala, kowa ya sani. To ‘yan uwa, nesa ta zo kusa, insha Allahu nesa ta zo kusa. Ina ƙoƙarin yin sharing ne farko, sannan na yi umarni kuma ku yi sharing, ku yi haƙuri da Allah. Za ku ga na ɗan dakata da magana. Ina ƙoƙarin yin sharing ne, don haka da Allah kuma ku yi ƙoƙari ku yi sharing. Ina ƙoƙarin yin sharing ne zuwa waɗansu pages wanda ina admin. Sharing nake, kai ma ka yi ƙoƙari ɗan uwa kai mun sharing. Man dalla ala alkhairi ka fa'ilihi. La an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin ni'am. Taimaka ɗan uwa kai mun sharing saboda saƙo ya kai inda nake so ya kai. Taimaka ɗan uwa. Taimaka. Wani yana can bai san an fara karatun nan ba, kai za ka sanar da shi za a fara. Idan Allah ya sa ya zo ya ji, ko kalma ɗaya ce ta zamanto sanadiyyar shiryarsa, to kakkamanta kana da lada. Kakkamanta kana da lada. Don haka ‘yan uwa ku yi haƙuri, sharing ɗin da nake yi. Akwai fejin Malam Ahmad wanda aka fi sani da Al'ilmu Zinatul Fata wa bihi yukramu haisu ata. Malam Ahmad, Al'ilmu Zinatul Fata. Ina so ne shi tunda akwai ɗan matsala gurin adin ɗinsa a wannan, da zai ringa zuwa direct ne, da direct zai ringa zuwa shi ma nasa, amma ban samu na gyara ba. Sannan masu kallo a YouTube ɗina su ma, YouTube na Alkanawi Dabo, wannan kai Alkanawi TV YouTube ɗina, za ku ga jiya ba ku samu karatu ba, yau ma ba ku samu karatun da aka yi live ba. Dalilin da ya sa aka yi haka shine, wallahi matsala aka samu kuma ban gyara ba. Akwai YouTube ɗina, bayan YouTube ɗina na Alkanawi Dabo TV, akwai kuma fejin Malam Ahmad Al'ilmu Zinatul Fata. Yanzu wayannan na yi sharing ɗinsu ne kawai. Na yi sharing ɗinsu ne zuwa ga wannan feji. Kuma da Allah kai ma ɗan uwa da ka hawo yi ƙoƙarin yin sharing saboda saƙon ya kai inda nake so ya je. Kuma ikon Allah, Allah yana isar mun da saƙon. Ba dabara ta ba ne, ba wayo na ba ne. Ku yi haƙuri, sai na yi sharing ɗinsa zuwa waɗansu wajaje, yawwa, wanda na san insha Allahu saƙon zai isa, sannan sai mu fara karatu. Sannan sai mu fara karatu. Kai ma yanzu kafin na fara, da Allah ka yi ƙoƙari kai wa wayar haka. Kai ma ka yi ƙoƙari kai min sharing ɗin nan. Ka yi ƙoƙari kai min sharing ɗin nan da Allah. Nesa ta zo kusa. Jiya dai na yi malam ya sa lokacin zama, ya ce sai yau. Shi ya sa ku tara. Malam ya ce sai yau. Jiya dai na yi ya sa, ya ce a'a sai yau. Sai ya zo ya ji abin da na yi. Ai na ce malam abin da na yi baka haƙuri na yi, na ce ni ne ma ƙarya, don haka ka yafe. Ya ce a'a sai dai ya zo ya ji. Amma bayan ya ji yau kenan zai sa. Yau zai sa lokacin zama. Zan rufe gurin comment saboda wayanda suke comment zagi suke zuwa nan su yi. A watan Ramadana kuma bana so ni na sabbaba ma samun laifi a wajen Allah. Shi yasa in ma kana yi ne dan ni dan ka zage ni, idan ana ji na a rubuta min ana ji. Eh, ba ma na gani, ban ma san kana yi ba. Eh, ban ma san kana yi ba. Eh, da Allah a duba min in dai ana ji komai da komai sai in ci gaba. In dai ana ji komai da komai sai in ci gaba. Eh, ana ji ko? Yawwa, wani ya ce masha Allah, yawwa ana jin ka, eh ana ji na, to zan rufe. Shi yasa in ma ka zage ni ban ma gani ba ni, kuma ba zan fasa abin da nake ba. Eh, kai ma Allah ya shirye ka, Allah ya sa ka gane. Eh, wannan ba shine mafita gare ka ba. Mafita shine ka je ka yi karatu. Idan Alkanawi ya hau sai ka zo ka kira. To a gurguje ƴan uwa, kamar yadda kuka sani abin da yake kai kawo kwana biyu na tattaunawa tsakanin ni Alkanawi da wani ɗan uwa wanda ya karatu a Isha FM, wanda bayan ya gama karatu akwai abubuwa da na tambaye shi wanda suna buƙatar in zo in yi taudihi a nan. Akwai tambayar da taɓa ta ma bai ba, kwata-kwata bai ma taɓa ta ba. Naga kuma a'a ita ma tana cikin tambayar. Akwai kuma wanda aka yi haka aka ce na sauka daga kan topic na zo ne bayani. To shi ma ɗan uwa da ya hau ya ce ba shi da lokacin yin bayani kan wa'annan. Yanzu mun rufe wa'ancan, ni ma na yafe, mun rufe su. Saboda lokacin da ya hau ya ce ba shi da lokacin tsayawa yin bayani kan wannan abin da nake tattaunawa, ya ce ba shi da lokaci, ni ma na yafe, an wuce dai wannan wajen tun wannan rana da ya hau. Amma da ya hau ɗan uwa ya ce ya amsa abin ma da ya kawo shi kenan, kawai ya amsa ya sauka. Topic kaza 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 kaza. To jiya na ji ɗan uwa ya yi bayani. Na ji ya yi bayani. Na ji ya yi bayani. Bayanin da na ji ya yi shi ne ya faɗi matsayinsa wanda kuskure aka samu na wanda ke da alaƙa tsakaninsa da Malam Muhammad. Hatta Malam Muhammad mai Isha FM zan yi bayani. Alaƙar ba da shi take ba direct, shi yasa ma kada wani ya zargi Isha FM ko ya zarge shi. Sannan zance na biyu da zan tattauna a nan shine, ɗan uwana ji yana bai fahimci maudu'i na biyu ba, shi ma ba matsala za mu canja. Sai kuma yin bayani akan ya ce in ya je saurari rediyo yau kenan za a sa rana, shi ma insha Allahu ku jirawo. To a gurguje abu na farko da na ji malam ya fara tattaunawa akai shine faɗin matsayinsa. Shi ga matsayinsa nan, shi ba kaza ba ne kaza ne. To yanda dai na zo a jiya bayanin da na yi, duk mai neman gaskiya Ya fahimci inda abin ya dosa. Kuma ni ma da na zo na ba wa malam uzuri. Na ba malam uzuri. Duk da cewa ni ba ni da abubuwa, tunda ni ba sufi ba ne, ba ni da abubuwa da nake yi na gane abin da ke cikin zukatan mutum. Da ke cikin zukatan mutane. In ce kai akwai kaza a wajenka saboda har in ma a yi hukunci, ni gaskiya ban karanci wannan karatun ba. Amma bisa ƙara'in sai na fahimto cewa ai tabbas ƙila abin da ya faru aka samu wannan kuskuren, ni dai ba daga ni ba ne, kuma na haska wa kowa, na danna an yi bayani. Amma sai nake ganin abin da yasa aka samu wannan kuskuren, ƙila na yi zaton dan shi ma zato ne, ƙila akwai wani tsakanin Malam Muhammad da kuma malam da ya karatu, akwai wani a tsakani. Kuma ni ban sani ba da, zato na yi ban sani ba, sai kuma ta tabbatan kuma haka ne. To shi yasa kenan. To da malam ya koma cikin bayanansa akwai abubuwan da na ji daɗin su wanda su ne za su sa ma a sa rana a yau. Zan danna muku malam ya faɗi matsayinsa, wannan duk an wuce nan cewa kaza ne, tunda ni ai na ce na yi wa malam ƙarya kuma na ce ya yi haƙuri. Amma malam zai faɗi matsayinsa da kansa. Wallahi da ya faɗi matsayin na ji daɗi. Na ji daɗi, gashi nan zai fara faɗi.
Ni ne shugaban kwamitin da'awa na jihar Kaduna State. Ka koma da kyau ka ƙara saurara. Ni ne shugaban kwamitin da'awa na jihar Kaduna State. Ka koma da kyau ka ƙara saurara. Ni ne shugaban kwamitin da'awa na jihar Kaduna State a ƙarƙashin Ittihadu Huffazul Qur'anil Karim Nigeria. Wannan Ittihadu Huffazul Qur'an ɗin wato gamayya ce, kuma na faɗa a ciki gamayyan alarammomi ne ta Nigeria. A wannan ƙungiyar ni ne shugaban kwamitin da'awanta na jihar Kaduna State. Wannan ƙungiyar kuma tana nan a ƙarƙashin shugabancin Gwani Lawal. Allah ya ƙara masa yarda.
Gwani Lawan. Amin.
Wanda shi ne yake jagorantar ta, shi ne shugabanta na ƙasa. Gwani Lawal da muka sani yana Kano.
Gwani Lawan. Yana Kano, Gwani Lawan.
Sannan yana da gwamnoni a wasu states ɗin waɗanda ya naɗa su a matsayin su zama gwamnoni wakilai na alarammomi a wannan wuraren. A ƙarƙashin muna da duk abin da ake buƙata a ƙungiya. Sannan kuma a nan jihar Kaduna akwai Gwani Adamu Sa'idu wanda shi ne shugabanta, shi ne gwamnanmu na jihar Kaduna. Muna da ciyamomi a ƙasa kamar Zaria, muna da Zaria ciyaman local government, muna da kaza, muna da album, duk muna da komai. To a cikin ni ne shugaban kwamitin dawa na jihar Kaduna State. Kuma har wa yau ni ne sautin ƙungiyar, domin ni ke da permission akan cewa idan har an taɓa ɗan uwa almajirai, domin an yi akan mahaddata alƙur'ani, makarantu na tsangayu.
Allahu Akbar.
Idan wani abu ya zo da muke kallon sa a matsayin threat wanda zai iya taɓa mutuncin almajirai, ko ya zubar musu da ƙimarsu, ko ya cutar da su socially, economically, politically, duka a kowane ɓangare aka san cewa zai iya taɓa su, akwai full consent da nake da shi na in shiga ko ina in je in yi magana da sautinsu.
Na ji
Da sautinsu. Wannan shine abin da na gabatar cewa ni shugaba ne na kwamitin da'awa na jihar Kaduna State a ƙarƙashin wannan ƙungiyar. Sannan alhamdulillah an san Annahda ƙungiya ce ta Maulana Sharif Saleh Al-Husaini.
A bau wannan, bau wannan. To, ko da ke tsaya mu bar shi shi ma ya ƙarasa. Amma da ni
Wanda tana tafe ne a ƙarƙashin manyan almajiransa. Kuma tana da shugabanni guri-guri. To a nan Zaria ma tana da shugabanta wanda muka zauna muka tattauna, kuma nan ma suka ƙara mun da shugaban kwamitin da'awa na jihar Kaduna State, wanda a ciki akwai su Malam Musa Sakanau, akwai su Dakta suwaye, muna da dai mutane da yawa. To a wannan layi iya nan inda aka tsaye da ni, iya inda na tsaye da kaina kenan. Inda aka tsaye da kai nan za ka tsaye da kanka. Amma sai ga Malam Alkanawi yana cewa wai shugaban kwamitin da'awa na ƙasa Najeriya gaba ɗaya. Wannan maganan Malam Alkanawi ƙarya kake, ni ban faɗa haka ba. Na farko ka ci.
Wannan na ƙarshe an wuce wajen, tunda na zo na bayyana na yi ƙarya kuma na nemi yafiya. Kuma malam da ka zo kai haka, malam da ka zo kai haka ban zarge ka ba, kuma wannan shine wajibinka, abin da ya kamata ka yi. Saboda idan ya zamanto cewa ana tafiya a cikin group, sai ya kasance an ji wani ya ce shi ne shugaba gaba ɗaya, to ƙila wani ya masa mummunan zato cewa ai shugabanci yake so. To dole ya fito ya yi bayani. Kai ni ban kai duk bayanin ka fa ni ban zarge ka da wani abu ba, kuma ban ji wai rashin daidai da kai ba. Kawai matsala ɗaya ne kawai: in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Da sai ka bibiya shin Alkanawi shi ya kirkira ya faɗi ko kaza, kawai shi ne, amma ban zarge ka ba, dole kuma ka fito kai wannan bayani. To wannan kuma na ce na yi ma ƙarya, duk dai da yake na sa ni ma ba daga ni ba ne, amma dai na ce na yi ƙarya kuma na janye, saboda ba na so ta kai ka zo ka faɗi in zo in faɗi, daga nan kuma sai a fasa zaman. A'a, zaman ne nake so. Sannan na ji daɗi malam da na ji ka ce akwai wani kwamiti na aramomi na ƙasa wanda ka ce Gwani Lawan yana Kano shi yake jagoranta, kuma yana da gwamnoni a state. To wallahi da ka ce gwani sai na ji daɗi, saboda ka san ni in na ji an ce mutum gwani ne, wallahi yanzu ƙimar ka ta ƙaru a idona. Wallahi ƙimar ka ta ƙaru a idona da na ji an ce gwani kuma kai memba ne daga ciki, wannan ke nuna kai ma gwani ne. Shi yasa wata ƙima ka samu wallahi ta musamman a wajena, dan sai na ji ina son ka, na ji daɗi a raina. Kuma sai na ji ka ce kai ne wannan sautin wannan ƙungiya wanda duk wani abu da zai taɓa mutuncin aramomi kai kana da damar ka shiga ko ina ka je ka yi magana da harshensu, ka je ka yi magana da harshensu a matsayin kai ne wakili nasu. To wannan shi zai ba mu damar zama ga wannan ai muƙabalar, tunda har kai ne sauti nasu, kana iya shiga ko ina wani abu da zai taɓa mutuncinsu, aramomi da zai kaza, kai ake turawa, kai ne wakili. To wannan ta nan ma malam haƙƙi ne a kanka ka zauna yin muƙabala da ni, wajibi ne. Kun san dalili? Shine malam shine sauti na wannan ƙungiya, shi yake shiga yayi magana, shine speaker na wannan magana. Duk inda ya ga wani abu da zai taɓa mutuncin aramomi wanda ya danganci kaza da kaza, duk ya lissafo ya ce yana da dama ya shiga ko ina ne yayi magana. To malam, ni ɗin nan masoyin aramomi ne, masoyin aramomi ne ni, amma ni ba aramma ba ne, masoyin aramomi ne. Ko in ce na kama hanyar zama aharamma, na kama hanyar da kuke kamawa, shine makaranta ta tsangaya ko shine. To yanzu ni Alkanawi, wanda ya san ni, wanda ya san ni, ba wanda 'yan bida'a dillalan sharri suke min sharri ba, wanda ya san ni ni, ba kuma wanda ɗan bida'a ko da ya san ni wanda ba na taɓa tsammanin zai min adalci daman wannan, kuma wannan rashin dalili ya kai shi ga ƙarya, ga sharri, ga ƙage. To wanda ya san ni a matsayina na ni Alkanawi, to ya nemi kallon aramma ne, ya nemi kallon aramma ne. Don haka yanzu malam nauyi ne a kanka. To wanda yake min kallon aramma sai aka ji ya fito yana wane jahili ne, wane jahili ne, wane jahili ne, wane jahili ne, to zai iya cewa kai arammomin nan abin da suke ba sa kyautawa. To kuma manzon sallama ya ce unsur akhaka zaliman aw mazluman, Ka taimaki ɗan uwanka shi yayi zalunci ko shi aka zalunta. Sahabbai suka yi tambaya, yaya za mu taimake shi bayan shi yayi zalunci ya ma'aikin Allah? Ce ku hana shi, ku kama hannunsa ku hana shi yin wannan zalunci. To ni waɗansu su ne min kallon aramma ne, har yanzu akwai wanda in ya kira ni cewa yake aramma. To kaga yanzu irin waɗannan su ji aramma ya fito yana wane jahili ne, wane jahili ne, wane jahili ne, za su iya cewa kai arammomin nan ba su da kirki. To kaga hakan zai kai a taɓa mutuncin arammomi, kai kuma ba ka son wannan, nauyinka ne kai kuma ka kare. Ni ma ba na son wannan, ina so na daina ce musu jahilai, na fahimto cewa ba jahilai ba ne, jama'a su gane. Ko da ni ban yadda ba, jama'a dai da kunya a yi min tsiye a ce in kawo jahilcin na kasa, kamar yadda aka yi wa Abdul Jabbar tsiye, aka ce ya kawo inda aka yi zagin ya kasa. To ni ma ka zo ka yi min tsiye na kawo inda suka yi jahilcin, in na kasa yanzu sai in koma irin ta Abdul Jabbar kenan. Eh, kaga yanzu in na fito ma na yi magana, to sai dai waɗanda suke tsuntsayen da suke sauka akan wannan bishiya su ne za su saurara, amma masu hankalin gari ba za su saurara ba. Inna tuyura ala ashkaliha taqa'u kenan. Kaga sai dai ire-iren su. To dan haka ni ma akwai masu yi min kallon aramomi. Ina jin ban taɓa nuna shaida ta ba, na akwai masu yi min kallon aramomi. Ni ban ce ni arama ba ne ba fa, amma da na ji kana gwani kaza gwani kaza, wallahi sai na ji daɗi. Kaga wannan shine shaida ta. Kaga ina jin ban taɓa ɗaga ta ba sai yau gata. Kaga ma'ahad gwani ɗan zarga li'ulumil qur'anil karim. Kaga madrasatu gwani ɗan zarga li tahfizil qur'anil karim. Kaga as-sanawiyya. Kaga in ka zo zaka ga an sa ko shahadatul hudur. An gane, kaga wato testimonial kenan ko, shine shahadatul hudur. Gashi sai aka ce hadihi shahadatun bi anna taliba, wannan shaida ne da cewa ɗalibi Sani Rabi'u sunana ne. Kaga Sani Rabi'u, sai aka ce bi qad atamma dirasatahu lil marhalati thanawiyya, sai aka ce at-tahfiz. Kaga wajen ko, kaga wajen gashi. Kuma zaka ga akwai yabo na musamman da aka zo gurin suluk nawa a makaranta, sai aka ce wa kana sulukuhu mumtazan. Kaga wajen nan za in nuna ma da wannan gashi. Kaga wa kana sulukuhu mumtazan, gashi wajen. Kaga wajen gurin da na sa hannuna nan. Kaga shaida kenan da aka yi mun. Ni duk wanda ka ja ce ban da tarbiya to bai san ni ba. Eh, bai san ni ba. Kaga kuma haka akwai ta i'dadiyya, ita ma wannan kashful darajat ne shi ma. Kaga dai gwani dan zarga, wannan shi ma kashful darajat ne. Kaga shi ma gwani dan zarga. Kaga sunana nan ko Sani Rabi'u, ka gani. To kaga wannan ita kuma nan shahadatu husnul sira ne wasuluk. Gashi shi ma nan ka gan shi. Kaga sunana Sani Rabi'u. To da na ji wallahi kana gwani gwani gwani, sai na ringa jin sanyi a raina. Ƙimarka da kake da ita ta da yanzu ta ninka, saboda na san in kai ba aran ba ba ne ba za su je su sa ka har a baka shugaban kwamitin da'awa na Kaduna ba. Eh, tabbas kai aramma ne. To tunda kai aramma ne kuma sauti ne na wannan ƙungiya, kuma duk wani abu da zai taɓa mutuncin arammomi haƙƙinka ne ka kare. Kana da dama yadda ka faɗi ka shiga ko'ina, kana da dama ka je Isha FM. Ina jin wannan ban sani ba, shine ya ɗauke ka ya bayu zuwa ka je ka kare, zuwa ka je ka kare Shehu Ibrahim. Ko kuma ina jin wannan wakilcin na ɓangaren Sheikh Sharif Saleh, ina jin shine ma zai fi, dan shine almutabadir ila dhihn. Wato wannan wakilcin kina jin ko shi ya ɗauke ka har ka je dan ka kare, kana da dama ka shiga ko ina, duk ban sani ba.
Ba na so na faɗi abu wanda zaka dawo kai ma ka ce zaka mayar, daga nan sai mu fasa zama. Shi yasa duk wannan ban ce ɗaya ba, ca ne ta yiwu ihtimali ne, dan haka kakka tsaya a nan. Tafi straight to the point, shine a sa lokacin yau da kai min alkawari a zauna. Shi yasa to ni ma akwai masu yi min kallon aran ma har yanzu wallahi. Wanda suka san ni kallon aran ma suke mu, kuma gashi na nuna ma shaida ta. Sannan nan kada wani ya ce a gwani dan zargaye dan izala, a gwani dan zarga da ka ganta wake da shinkafa ce. Akwai ƴaƴan shewunan Kano, manya-manyan shewunai a Kano wallahi, wanda ƴaƴansu ma a Kaulaha suka yi karatu, sun yi wannan gwani dan zarga. Wannan kada ya hana ka ka kai ɗanka, kai ɗan izala ne, kai ɗan ɗariƙa ne, gwani ɗan zarga har yanzu tana unguwar Dabai. Sun tashi waɗansu kuma suna nan primary, suna nan ƙoƙi, kuma makaranta ce gwanin sha'awa. In ka kai yaronka wallahi ka dage sai ya samu hadda alkur'ani. Akwai ɗaliban da tun suna primary ba su je zuwa secondary ba sun haddace alkur'ani. Shi yasa an taɓa yin wani taro haka cikin makaranta, akwai wani ɗan izala da ɗan ɗariƙa. Wani ɗan izalan ya tashi yayi bayani, yayi bayani, yayi bayani. Shi kuma ɗan ɗariƙar da ya tashi kawai, a maimakon ya mayar da martani na karatu, sai ya fara wannan makarantar abin da take alfahari da shi hadda alƙur'ani, mun gode wa Allah, mu mahaddata ne, mu kaza mu, wallahi ɗalibai ne suka ringa masa dariya. Saboda ka san dalili, saboda wannan kai proud ka ce a'a ni mahaddaci ne, kana wannan wa to ai tahsilul hasil kenan. Eh, wannan ba abin alfahari ba ne. Kamar kai ne yanzu a ce kawai ka dukufa gurin haddace alkur'ani, a ga baka haddace ba, baka iya karanta shi ba, a ga kana bata shi, aibu ne a kanka. Saboda ka tattara dan ka haddace alkur'ani kuma baka kyautata ba, baka haddace ba, aibu ne a kanka. Kamar yadda suke cewa man istafraga li shay'in atqanahu. Duk wanda yanzu ya zo kawai ya keɓe abu kaza yake, to zai kyautata wannan abu. To don haka yanzu wajibi ne ma ka fito mu zauna, wajibi ne, haƙƙinka ne, kuma sautin nan matsayin naka, saboda akwai mai mun kallon aran ma, kamar yadda na nuna ma shaida ta, ban taɓa nuna ta ba sai yau. Lokaci ne ya zo, eh, lokaci ne ya zo, shi yasa na nuna. Lokaci ne ya zo. To kaga yanzu masu yi min kallon aran ma in suka ji ina wane jahili ne, wane jahili ne, za su ce kai aran mun nan kaza. To ashe yanzu wajibi ne ma ka fito mu zauna yau yau ɗin nan, ka sa rana kamar yadda jiya ne kiranka ka ce sai yau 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 ɗin nan. Wannan abu na farko da na ji daɗi kenan. Sai abu na biyu, malamin ya ce wai bai fahimci maudu'i na biyu ba. Shine da wayan da nace aƙida kaza kaza kaza, sai ya ga ina magana fana'i fana'i. To wannan ai ta kwana gidan sauƙi. Wannan maudu'in nan na biyu, wannan maudu'in nan na biyu, to yanzu na canza shi tunda san baka fahimta ba. Zan sa ya ce bai fahimta ba. An gane, zan sa ya ce bai fahimta ba. Tunda ai baka fahimta ba, yaya za a zo kai masa hukunci? Al-hukmu ala shay'i far'un an tasawwuri. Da ka to na janye wanda kai baka fahimta ba, ba wai bayani zan ma ba, ina da right ko, to na janye shi. Amma zan cike wani a wajensa wanda wannan wanin nan nasa ya fi min muhimmanci ne, kuma ya fi wa al'umma muhimmanci. Akwai wanda suka yi kira na suka ce Malam Alkanawi cikin waɗanda aka sa ɗin nan babu wani, don haka ya kamata wani cikin jahilan nan shi ma a sa shi. Da na tsaya na ce kai haka ne, shi yasa ma na kiran ɗan uwa a ƙara, ya ce bai yadda ba. To yantun da dai baka fahimta ba, na janye wannan. Akwai wanda ya kira na, tabbas zan danna muryar da ya kira na ya ba da shawara kan a canja ɗin. Eh, zan danna muryarsa. Wanda ya kira na ya ba da shawara ya ce ai ya kamata a sawa ne, a sawa ne. To wani nan yanzu zan sa, tunda musamman ma abin da ya fi fusata ka, ya fi baka haushi, ina wallahi jahilai ne wallahi. To kaga wannan shine main topic ma kenan. Shi yasa tsaya ku ji. Wanda wallahi da ya bayani ya ce kai ya kamata a sawa ne, saboda cikin malaman izala ma akwai arammomi fa.
Na tabbata wa'annan da nace wa jahilai ne, da wuya in arammomi ne, kuma suna cin mutuncin wa'ansu malaman izala, kuma arammomi ne, dan malam bai bambance tsakanin ɗariƙa da izala ba, arammomi. Kamar yadda mu ma a tafiya aramman zaka ga wani malamin mu ɗan izala ne, amma malamin mu ne, muna nan da su. Wani malamin namu ɗan izala ne, wani ɗan ɗariƙa ne, kuma aramma ne, malamin mu. Saboda me ya haɗa mu? Alƙur'ani. Har yanzu ina da malamai ƴan ɗariƙa sosai kuwa, kuma arammomi ne, kuma ina mutunta su, malamai na ne, arammomi ne, gwani gwani ne, wallahi gwanaye ne, kuma ƴan ɗariƙa ne, na sani, kuma malamai na ne. Amma in ka bibiya ka ce da Allah sun taɓa kama Alkanawi da rashin tarbiyya, wallahi zaka ji ba za su ce ma wai sun kama ni ba. Shi yasa na mutunta su ne, musu hidima, wallahi alhamdulillah. Ba ina faɗi ba ne, je ka tambaye su. Eh, tunda yanzu na nuna shaida ta, na nuna inda ni ko magwani ɗan zarga, ka ji tarihi na, waye ni, menene tarbiyya ta, shin ina da adab ko ba ni da shi? Gashi nan dai an rubuta, amma ka koma ka yi tambaya don ka samu haƙul yaqin, tunda yanzu na nuna ma ilmul yaqin. To gashi ɗan uwa inda ya bugo yake ba da shawara, tsaya mu gani. Ku yi haƙuri, ina jin ya kamata in sa yanda zai wannan, yanda zai shiga, saboda a kuji gaskiya.
Malamin su Koza kenan wanda ya karatu a Isha FM, hakan zai tabbatar maka da cewa su ba jahilai ba ne. To amma gaskiya malam, na ga ka saka Koza sannan baka saka Nasir Ado Musa ba. To kuma ni ina ganin Nasir Ado Musa tabbas ya kamata ya shiga cikin su, saboda karatuttukan da ya yi gaskiya ka yi mana, ka fito da shi fili akan ya tabbata kan bai ma fahimci karatun da yake karantawa ba. To ni shawarar da zan bayar gaskiya, a cire shi ko zaɓen bayan nadiya za a iya cire shi a saka Nasir Ado Musa a maimakon Koza. Idan kuma shi malam mai ba su kariya ya yarda a ƙara saka Nasir Ado Musa a ciki, wato su zama huɗu kenan maimakon uku.
Amsa.
Sai iya kare su duka hudun.
Amsa to kafin na je gaba, bai yadda ba gaskiya. Dan na yi kiransa bai yadda a ƙara ba. Idan da na yi kiransa bai yadda a ƙara ba. Eh, bai yadda ba gaskiya. Cewa ya bayan sharaɗi, kamar yanda ɗan uwa ne ya turo min da wannan saƙon. To sai na ga a yana bibiya ta, shi ma yana da haƙƙi a kaina. Za ta iya yiwa ba jahilcin suka yi ba nace sun yi, za ta iya yiwa ba jahilan ba ne ai nace jahilai ne, za ta iya yiwuwa. To don haka yanzu shi ma yana da haƙƙi a kaina, a zo a tantance masa. Shi yasa wannan sai na ɗau waya na kiran shi malamin, nace to za a ƙara, ya ce a'a. Haka ya ce a'a. To saƙonka ɗan uwa, kana ji na ina jin kana nan, na isan masa, kuma bai yadda a ƙara ba. Amma yanzu ƙarin kuma ya zo ta wata hanya dole. Tsaya mu ji.
A saka Nasir Ado Musa a maimakon Koza. Idan kuma shi malam mai ba su kariya ya yarda a ƙara saka Nasir Ado Musa a ciki, wato su zama huɗu kenan maimakon uku, to sai iya kare su duka hudun. Idan kuma ya ce sun yi yawa, to a cire Koza a ƙara Nasir Ado Musa a ciki. Da shi ma na ga yana nunawa shi wani abu ne, to ya kamata a sa shi a ciki insha Allah. Assalamu alaikum.
To wannan shi yasa to yanzu kuma sai malam da kansa ya ce ga wani topic bai fahimce shi ba. To malam, bau wannan wanda baka fahimta ba, wanda dama abin da yake baka haushi cewa jahilai ne, to bau wanda baka fahimta ba, na janye shi. Gashi inda yake bayanin bai fahimta ba, da haka to na janye wannan topic din wanda dai baka fahimta ba, na janye. Eh, na janye shi.
Da ina da magana akai amma dai na janye. Ni ne dai ai na sa wancan, kuma malam ya fito zai kare su ko ya ce ba jahilai ba ne, to na janye. Gashi a nan zan danna muku.
Na ji ka wannan kuma sai kuma na ji yau da safe ka zo kana cewa wai yadda Shehu Ibrahim yake magana akan fana'i irinsa shi ma Ibn Taymiyyah yake yi, yadda Shehu Tijjani yake magana akan fana'i irinsa shi ma Ibn Taymiyyah yake yi. Kace kuma ni na faɗe ta kuma za a zo a zauna in kare wannan topic ɗin. To kaga duk zaman nan da aka yi tun daga farkon sha ƙarshen shi ban san inda na faɗi wannan ba. Wannan lafazin naka ne da ka kawo su. To ni ban san na faɗe shi ba a zaman tun farko har ƙarshe. Ban san na faɗa ba, amma an ce al'insanu mahallin nisyan. Ɗan adam na mantuwa. Wataƙil na manta ne, Alkanawi fito ka tuna mu. Kuma alal aƙalli ne ba na yin kwatin ce ga wani sauti ko kaza. Ka iya kwatin kana sa sautin ɗan adam. Ina so ka fito ka sa ma al'umma wannan sautin na wasu ji shi. Cewa yanda Shehu Ibrahim yake magana akan fana'i irinsa shi ma Ibn Taymiyyah yake yi. Yanda Shehu Tijjani yake magana akan fana'i irinsa shi ma Ibn Taymiyyah yake. Ina son jin lafazin nan daga gare ni. Wanda tun da yake magana, ina so ka fito ka sa ma al'umma wannan sautin na wasu ji shi. Cewa yanda Shehu Ibrahim yake magana akan fana'i irinsa shi ma Ibn Taymiyyah yake yi. Yanda Shehu Tijjani yake magana akan fana'i irinsa shi ma Ibn Taymiyyah yake. Ina son jin lafazin nan daga gare ni. Wanda tun jiya da daddare na koma fa na kalla topic ɗin guda uku dan na rubuta. Wannan topic ɗin na tsakiya sai zama mun mysterious, na kasa gane shi. Na sa shi yana cikin abin da kafin a zauna zan tambaye ka kai mun bayani wannan topic ɗin me ya kunsa, me ake so a tattauna. Na ansa maka, amma ban wannan topic ɗin ma da ke magana na kalle shi, ni ban gama a nan shi ba, kuma san me kake yi a kan shi ba, amma ba zai hana tattauna ba, kai mun bayani. Kuma sai ga shi da na saurare ka yau da safe kuma sai ya ashe gaba ɗaya ba ma ni na faɗa ba, kawai ka albaki na ne ka ci min albasa. Kana cewa ko da yanzu ne a fito a tattauna cewa su jahilai ne, to ban san kana yi ba kuma ban saurare ka ba, sai yanzu da na dawo ne na zauna bayan ka sauka na ganka sannan na gama ganganin da kake. Kai kullum burin ka kawai kana so ne a ce wato kai na ne kawo ga rago ne irin kai ka fi ƙarfin kowa nan ba wanda zai iya tinkaran ka. Ni ban ga abin da kake da shi da ba za a tinkare ka ba Alkanawi. Ban ga wani ƙwarin kanka ba, ai da kanka ka faɗa cewa ina bibiyan ka, idan za ka iya na sani, idan ba za ka iya ba na sani. Ai sanin ba za ka iya ba shine yasa na shigo cikin dagar. Laqad shafa nafsi wa abra'a suqmaha qil fawaris wai ka antaru aqdim. Cewa da kai a shigo fagen dagan ai ni burge da kai Alkanawi, burge da kai. Za mu yi maka abin da Imrul Qais yake cewa la qultu min alqawli ma la yazalu ya'assaru anni marural masnadi. A ƙarshe ce wa jurhul lisani ka jurhil yadi, wa jurhul lisani ka jurhil yadi. Kana gane muna Najeriya, baki za ka sa ka faɗa.
To kamar yadda ya ce shi ya kasa fahimtar topic ɗin, to na janye. In kuma na ce kai ka faɗi, to na yi ma ƙarya. Don haka na janye, na bayyana ƙaryata da na yi. Bashi a gefe, bashi a gefe, bashi a gefe. Ina ganin malam kaji ko dan kana saurara ta, bashi a gefe, ƙarya ne ma, kuma na janye shi wannan. Tunda dai baka fahimta ba, bashi. Amma wannan da na nemi a ƙara kace ka a ƙara, to zan cike shi. Ai ina da haƙƙi. Ina da haƙƙi. Tunda dai baka fahimta ba, bashi. In kuma kace lallai sai an yi wancan, to lallai wannan sai an ƙara mun.
In dai kace sai an yi wancan, to za a yi wancan, to amma sai an ƙara wa'annan da zan ƙara. Tunda ai da nace jahilai ne, wallahi jahilai ne har da su a ciki, har da wanda zan ƙara yanzu. Yanzu zan danna ma jahilcin shi ma. Na baka liket ka je ka yi bincike sosai. Sannan kuma za ku yi min kaza, za ku yi min kaza, ni ba abin da zan muku, kuma ban isa in muku komai ba. Cewa ina ji da kaina, ina ji da kaina, wallahi ba na ji da kaina. Na sha faɗe a nan. In ce a ɗalibai ni na ɓangaren mu ni, wallahi ba na gani na kai ɗalibi, na sha faɗe, shaidu ne masu bibiya ta. Amma ina zauna, in na zauna ina tahaddi, in ce a fito ina yi. In ce duk wanda ya kai ya isa ya fito, ya fito, ina yi. Amma ta ɓangaren mu ban taɓa cewa ni wane ne, ni a'a, ina wannan ba halayya ta bace. Sai dai in baka bibiya ta. Nace ɗalibi ne ni, amma a ɗalibta ta wa'annan jahilai ne. Haka nace. Shi yasa ni ba zan ce zan muku kaza ko ka a'a, ni ba zan ce komai ba akai. Ni dai kawai dai a zo a zauna kawai shine a zo a zauna, in an zauna a gani. Da haka to wannan topic ɗin da baka fahimta ba, in ma na ce kai ka faɗi na yi ma ƙarya, kuma na janye yanzu. Amma wannan wanda na ce a ƙara ka ce a'a shi zan ƙara. Wanda ɗan uwa ya wannan gashi kuma yanzu zan ƙara ma shi. Yanzu zan ƙara ma, zan danna ma. Daga cikin wanda zan ƙara, tsaya in fara dannawa ka ji. Na shi wanda aka ce a sa.
Akwai ceto korarriya, akwai ceto tabbatacciya.
Wannan shi ne wanda ɗan uwa ya bugo ya ce a ƙara, ya kamata a sa shi a ciki, gashi nan. Shi ma kuma wannan da zan danna ma jahilci yayi, gashi nan.
Akwai ceto korarriya, akwai ceto tabbatacciya. Me ya fa shafatul munfiya? Sai ya ce ma kanat tutlabu min ghairi Allah fi ma la yaqdiru alayhi illa Allah. Wannan kalmar mun yi raddiwa ma wani daga cikin wanda ya faɗi wannan kalmar. Faɗin wannan maganar kafirci ne. Faɗin kalmar ne kafirci. Wai akwai wani abin da wani zai iya yi ko Allah bai iya ba. Ma'ana ka ba wato tajzi'in kudurar Allah ne zuwa ga wani bawa. Ma'ana akwai ceton da wai ni zan iya yi da kudurata. Wannan aka kula ai kalmar wannan a nan shine hakikanin kafirci. Gashi kuma cikin littafin nan ne shafi na 42.
To wannan saboda in baka liketin inda zaka samu maganar da ya ɗauko. Wannan maganar tana cikin Alqawaid al-Arba'u na Muhammad bin Abdul Wahhab. Kuma ina jin in ban manta ba alqa'idatu thaniya ce ko alqa'idatu ula. Dan dai littafin sunansa Alqawaid al-Arba'u tana ciki. Yace fashafa'atu shafa'atani shafa'atun manfiyatun wa shafa'atun musbatatun. Fashafa'atu manfiyatu ma kanat tutlabu min ghairi Allah fi ma la yaqdiru alayhi illa Allah. Wannan jahilin ya ce wai wannan magana kafirci ce. To kaga bai fahimci abun ba, ya jahilci abun, jahili ne, jahilcinsa ya kai shi ya faɗa haka. To ina so malam in ka koma ni ma sai ka nuna min, sai ka nuna min kafircin a nan. Jahili ne wallahi, kuma kwata-kwata bai san inda ma zancen ma ya dosa ba. Wai ma kanat tutlabu min ghairi Allah fi ma la yaqdiru alaihi illa Allah, ya ce shine kafirci. Yace shine kafirci, wai wannan magana kafirci ce, wai akwai abin da wato bawa zai iya ko wai wannan tajzi'in kudurar Allah ne. Wannan jahilci ne, ka fito ka kare shi, shi ma jahilci ne, tsantsan jahilci kuma kwata-kwata. Wai wannan to wallahi rashin yadda da wannan maganan ma shine kafirci. Wannan shine jahilin da aka ce a ƙara. Jahilcinsa na farko kenan. Jahilcinsa na biyu, in dai kafirci ne wannan abin da zai ce kafirci ne, to ya kafirta Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim ba na Senegal shi ya kafirta. Gashi nan shi ma zai faɗi. To duk wannan yana daga cikin wanda za a ƙara.
Na san shi Balarabe ne Muhammad ibn Abdul Wahhab. Amma a mas'ala bari in nuna maka yadda ba dama dan ja larabcin yadda ya rubuta. Ga nan abin da Muhammad ibn Abdul Wahhab ya faɗa cikin al-usul salasa wa adillatiha. Anan yana kore risala manzanci na Annabi Adamu.
Yana kore annabtan ma Annabi Adamu a siyakin larabcin. Iya adalcin da za a ce ya kore manzanta na Annabi Adamu. Shafi na 123, kai afwan, in ƙaramin littafi ne shi. Shafi na 23 ga abin da yake faɗi. Za'ama alladhina kafaru an lan yub'asu qul bala rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum dhalika Allah yasir. Ya kawo wannan aya. Sai ya ce wa arsala Allahu jami'ar rusuli mubashirin wa munzirin. Allah ya turo dukkanin manzanni su zo su yi gargaɗi, sannan su zo su yi albishir. Sai yake cewa wa dalilu qawluhu ta'ala rusulan mubashirin wa munzirin liyalla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Sai yake cewa wa awwaluhum Nuhun alayhi salam wa akhiruhum Muhammad. Farkon manzanni shine Annabi Nuhu, ƙarshen su shine Annabi Muhammad. Ba iya wannan littafin ya kawo ba, ya kawo littattafai daban-daban. Wanda wannan magana ta saba da nassi na zahiri na hadisin manzon Allah, duk da mu ji me dalilin shi.
Ta saba da nassi na zahiri na hadisin manzon Allah.
Yace wai hujjar shi dalilu ala anna awwalahum Nuhun, farkon annabi shine Annabi Nuhu, shine faɗin Allah inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyyin min ba'di. To tambaya a nan, wannan aya ma ba ta zama hujja ba. Sai ya ce hujjarsa shine su an yi wahayi, mun yi wahayi wa gare ka ya Rasulullahi kamar yadda muka wahayi wa Annabi Nuhu da annaba bayansa. A nan bi ma'ana idan ka duba bayaninsa shine annabi na farko shine Annabi Nuhu, Annabi Nuhu manzo na farko shine Annabi Nuhu, wanda wannan bayanin kore annabtan Annabi Adamu bakin kuskure. Hasali ma za ta fitar da mutum daga wani waje. Annabi Adamu alaihi salam annabin Allah ne kuma manzo ne daga cikin manzannin Allah. Idan har
To wannan maganar ita ma jahilci ce, kuma da ya ce za ta iya fitar da mutum daga wani waje, daga musulunci kenan ina jin yake nufi, ina jin ya ce kuma bakin kuskure. To ni nan nace zan ɗora hannunsa akan zancen Shehu Ibrahim Inyass, irin wannan zance ba farkon manzo shine Annabi Nuhu ba, Shehu Ibrahim shi ma ya faɗi. Kaga wannan ma jahili ne, tsantsar jahili, jahili ne, jahilci yayi a wajen tsantsar jahilci, duhu ne ya daki duhu, duhun duhu mi kenan, nanan ma kenan. Sai kuma na uku, wannan abin da za a ƙara kenan, sai na gama ƙarawa sai in saita masu a jere yanda za su fi daɗin tattaunawa. Sai na ƙara sai in saita masu a jere, amma wancan da baka fahimta ba an janye shi, babu shi. Sai kuma ɗaya jahilin, shi kuma abin da za ka yi mana a nan malam mai sauƙi ne, na kuma baka, na baka ‘yanci, na baka dama, duk littafin da aka ambaci wannan ka'idar kawai a kawo malam. Kowane littafi ne, kowane malami ne ya faɗe ta, jahili zai faɗi kanta ma in mutum yana da hankali da ƙwaƙwalwa da tunani, da hankali da ƙwaƙwalwa da tunani, ya san abin da yake yi, to ba zai ma faɗi wannan abu ba. Amma da yake jahili ne ya faɗe shi, shi ma nan malam abin da za ka yi in kana so ka nuna mana ba jahili ba ne, duk littafin da aka faɗi wannan abu kawai littafin muke so na duk duniya, kowaye, wala ɗan ɗariƙa ne, wala ɗan is, duk malamin da ya faɗi wannan abu kawai kuma ya ce malaman usulul fiqh sun faɗi. Eh, shi ma wannan malam zai yi ma sauƙi, nuna littafi ne kawai. Gashi shi ma daga cikin waɗanda nake cewa jahilan ne, kuma ka fito.
Ba Allah ya sani wannan abu ne sa'i wa maqbul a larabci. Wannan shi abin da nake so, magana ta ƙarshe nake so in wajen harwa a ɓangare da ake muƙabala da isa, musamman ɓangaren Izala, shi ne cewa malaman usulul fiqh sun ce idza ikhtalafat al aqwal sadaqa al istidlal. Idan maganganun malamai suka sassaba, to ba za ka yi istidlali ka kafa wani hujja da shi ka ce dole sai ya riƙe wannan abun ba. Misali, wannan malaman sun ce kaza maulidi mai kyau ne, wannan malaman sun tafi maulidi ba kyau ne. To kai in kana ra'ayin maulidi ba kyau, sai ka riƙe ra'ayin maulidi ba kyau, amma kar ka ce wa wanda ya yi.
To wannan ka'ida zan ƙara maimaita ta kajita. Duk littafin duniya inda aka jahili ne ya faɗe ta, jahili ne ya faɗe ta, babu ita, kuma ta saba alƙur'ani, ta saba wa sunna, ta saba wa ijma'i, amma jahili ne ya faɗe ta. Wanda malam idan ka zo ka nuna mana inda take, tunda kare jahilai ka fito, eh, ka nuna mana inda take.
Shi ne cewa malaman usulul fiqh sun ce idza ikhtalafat al aqwal Saqata al-istidlal. Idan
Wannan ka'idan muna son ta cikin kowane littafi. Da ma'anarta ma, ba wai sai da alfaz ɗin ba, da ma'anarta ma muna neman ta. Muna neman ta, amma tun yanzu nan zan ɗan baka likit. In zaka kawo min ƙa'idar kullu dalilin tatarraqa ilayhi lihtimalu batala lihtijaj bi, tun kafin ka zo gabana. Yawwa, kayi muƙarana tsakanin su ka tantance dan ka zo a shiri. Eh, dan ka zo a shiri ma. In ma wannan kake so ka kawo min, to ka tanadi wannan ɗin, ka tanadi wancan. Sannan kuma sai ka zo ka haɗa min su, ka ce ai da ya faɗi shi da lafazi ya faɗe ta kaza ɗin nan, wannan ce, ka shirya. Malam, wannan shine abin da za mu zauna a kai. Zan ƙara ɗan yi ma talhisin abin. Sai kuma abu na gaba, wanda kamar yadda na ce jiya na yi ya sa lokaci, ya ce sai yau. Kuma yana ta cewa ai ya san ta inda zan kullo min, sai mun zauna. Ka daina gaya min ni ka daina gaya min wai za ka yi kaza, ba na so in ci. Kuma ni ba zan fito nan in ce wai zan ma ka, a'a, kawai sai an zauna ne. Ka daina ce mun za ka yi kaza ko a'a, ba ni da buƙata. Ni na ji abu kawai, ka bar abin da za ka yi sai ranar ka yi. In kuma ka ci gaba da faɗi, to ni nan ban ce zan ma komai ba. Eh, ban ce zan ma komai ba. Eh, amma dai na san tabbas ba za ka iya kare jahilai ba. Kawai abin da ni na sani kenan. Amma zan ma kaca-kaca, zan ma kaza, a ni ba abin da zan ma. Wannan shine abin da na ƙara. Zan yi talhisin su. Sannan kuma akwai wani abu da nake so jama'a su gane, wanda idan mun gama da wannan sai mun gama da wayannan. Akwai wani topic da za mu zo mu zauna da kai. Mana saboda na ga hotonka da Prof. Ibrahim Makari. Eh, na ga hotonka tare da shi. Wato da hankali na bai kai kanka ba, amma da na wannan, to in muka gama da wayannan za mu kai zuwa ga can. Amma wayannan yanzu da muka sa wasu za a fara. Dan Prof. Ibrahim Makari malami ne, kuma ina faɗi a nan. Shi yasa wato ta kan jahilai, wato yanzu abin da za mu, wayannan jahilan su suke mana ɓarna cikin al'umma, cikin musulunci. Akwai wani wanda ya kamata in sa shi ma. Eh, ya kamata in sa ma shi saboda yayi wannan. In na sa ma su gaba ɗaya sai in zo, sai in haɗe ma su. Za a zauna topic na ɗaya kan kaza, na biyu kan kaza, kawai sai ka shirya ranar in tai sai ka fito. Gashi nan akwai wani shi ma jahilin ne, sai in tsara ma in na gama kawowa. Muna so ne wallahi al'umma su fahimci addini, su fahimci gaskiya. Wallahi haka muke so. Burinmu kenan. Ka yi haƙuri, zan sa ma shi ma wancan jahilin ne. In ya faɗi jahilcin nasa da ya yi, in ya faɗi. Sannan kuma sai mu koma. Sai na koma sai in shirya masu a shirye. Eh, ku yi haƙuri da Allah. Za in koma. Na so in ajiye jahilcin, amma na san inda zan samu jahilcin saboda na haɗa ma. Saboda na haɗa ma. Yawa, ku yi haƙuri da Allah. Na san inda zan samu jahilcin. To ya kamata ma in ajiye shi, amma na san inda zan same shi. Jahilcin nake dubawa. Eh, ku yi haƙuri da Allah. Saboda na fi so ne saboda ya gani, kada in je in kada ya ce ko ƙarya na yi. Yauwa, gashi nan. Eh, ɗaya jahilin shi ma. Tsaya mu je ya faɗi.
Ɗalibi da ƙasar Morocco yanzu haka. Sai ne mawkifinka akan wa'azin da Shehu ya mana yau? Ɗalibi da ƙasar Morocco yanzu haka. To, Idris, don Allah, menene mawkifinka akan wa'azin da Shehu ya mana yau?
Gaskiya yau Shehu ya yi wa'azi mai zafi, maganan gaskiya.
Eh, to me mawkifin ka kai? Me mawkifin ka
Jinjina wa Shehu irin ƙwararren binciken da ya gudanar akan matsala ta istiwayin Allah da kuma tajsimin Allah subhanahu wa ta'ala.
Masha, ya haƙuri, ya haƙuri, kan da muke, ya haƙuri, Malam Idris, Malam Idris, kan da muke, Malam Idris, salamu alaikum. Salamu alaikum. Kaman kan da muke masu Shehu Nuruddin da sauransu. Kai kuma bari mu maka ka, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Menene mawkifinka?
Shawara.
Me mawkifinka?
A matsayin shi na gwagwarmaya kuma mabiyi ɗarikan mu ta sufaye, yana ba shi shawara da Allah duk wani maudu'i da zai yi a nan gaba da kuma wannan maudu'in ma da ya gabatar, don Allah Shehu ya kula ga bin tafarki na magabata, musamman a shugabannin mu sufaye irin su al-Imam al-Ghazali da makamantansu haka, akan yari hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama da irin fassarar da suka yi musu, domin gaskiya Shehu ya wani abu da ba mu ji daɗin sa ba a tafiyar da sufaye da ya tambaya sai al-Imam al-Bukhari ya ce wannan hadisin Yahudanci ne, kuma Shehu ya ce ba kowane hadisi suka yarda da shi a cikin Sahih al-Bukhari.
Na'am.
Yana da kyau ni a shawara na Shehu ya kula da ka'ida na malaman hadisi cewa a cikin Sahih al-Bukhari babu hadisi maudu'i. Dama dama hadisai mu'allakai da sun kaɗan yi magana akan shi, duk da shi ma an samu malaman da suka yi isna, suka yi ittisali isnad su. Bisa ga magana gaskiya ba mu ji daɗi ba irin hadisin da Imam Bukhari a ce mishi hadisi mai yahudanci, saboda a mazhaban mu na magabata, kamar yadda Shehu ya bayani ya ce su ko su yi ta'awili ko su jifa da hadisi, ya so ya ce ko su yi ta'awili ko su yi tafwili, kamar yadda magabata ya suka yi, kamar yadda mabiya tafiyan sufaye suka bisa. Ban manta ba a Shehu Abdullahi ko Na ka
Na fahimce shi, zan yi tarihi sosai. Ya Allah khairan. Malam ya ce jazakallahu khairan, ya yi bari mu tarihi. Ya gama?
A bai gama ba, ya kare kare. Bismillah.
To shi da shawarar da muke bayarwa ga Shehu, kuma muna jinjina masa da irin na ƙoƙarin da yake yi da kariya ga tafiyan sufaye. Allah ya taimaka ya musu jagora. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, mun gode, mun gode. Alright.
Na'am, da tarihi akan sa, Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin.
Kuma muna godiya ƙwarai da gaske. Sai dai ina ba wa shi malam shawara, tunda akwai karatuttuka da ne akan wannan bayanin da ya kawo na cewa a kawo kamar a ce bai ji daɗi da aka ce wannan hadisin yahudanci ba ne. Ya kamata a samu wani lokaci a ɗebo littattafan Yahudawan don a gwara a gani. Kuma inda ya ji farkon magana ta, ba ina sukan al-Imam Bukhari ba, ba ina sukan shaksiya ba, ba ruwana da shaksiya. Ina bin ma'anan mai hadisi ya ce. Wannan hadisin ba kai, musamman ma malaman mu kai da kake cewa su ne, ba wani hatta Imam Ghazali da kake magana akai ya rabbanci hadisi a ciki, ya yi maganganu akan wasu hadisai, ya yi maganganu akan wasu hadisai cikin sai ba yanda za a yi kawai fi sun na rasuli irin wannan hadisin kawai ka zo ka ce min wani malami ya ce. Kuma sa'an nan ka ji magana ta gaskiya, in za a yi magana hatta akwai maganganu da za a yi na Shehu Ibrahim, na Shehu Tijjani, wanda waɗansu hadisan ne, kamar akwai littafin nan na Shehu Tijjani da ya kawo wanda aka yi shi wani malamin Azhar ne takrijin hadisansa da wani ɓangare na cikin Jawahirul Ma'ani, ya kawo waɗansu hadisai wanda Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu a zahirin su ya juyar da su, ya juyar da su. Dan na ce hadisi yahudanci, ba ina sukan Bukhari ba, ba ina sukan Muslim ba, bal abin da nake ba na taqarrabu ila Allah bi da san al-Imam Bukhari na iya kusantar Allah. Wannan shine bambancin manhajin mu da wasu. In an kawo hadisi ne wannan sai su soki zawat, ni kuma babu. Sannan kuma al-Imam Bukhari hadisan nan da ake magana a ciki, hadisan sa ne mukarrarat 7,300 da wani abu, kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa. A ciki za ka samu hadisan da aka yi magana a kansu ya very very few, sauran tun mun rungume su. To wannan hadisi da yake cewa Allah yana da kwanji, kawai shi kenan, saboda ba ka so in faɗi cewa wannan hadisi yahudanci ne, kawai sai in ce kaza. Ba ina nufin da al-Imam Bukhari bai yi ba, ba ina nufin kaza ba, amma dai fitira ta malam, fitira ta wannan hadisin ba zai taɓa yiwuwa karɓe shi ba. Wannan mabakiyar ba zai yi jikin ka Allah ne. Qur'ani kuma yana ga mun laysa kamislihi shay'un. Duk irin waɗannan afkar da kuke zaune a can, misali irin ko tasawuri da sauransu da irin waɗansu da abin, duk muna tare da wasu, muna magana da su, mun san irin usulubin su da manhajin su. Amma dai wannan hadisi Allah yana da kwanji aka rama kan nau a wannan ina kuma in Allah ya ba mu dama zan kawo maka jigajigan malaman sufaye wanda suka kai hari shamsan ban hari mai ƙarfi akan irin waɗannan hadisan, ka ji maganganun da suka faɗa, ko nawa ko rabin nasu ya kauci ba. Ba su yana da insha Allah, dan dai nan ba filin na daga su ba ne.
Amma malam kai haƙuri, Allah ya saka maka da alkhairi. Amma wannan hadisi ba da yi da ba dan in zo na ga maka tun magana da yi maka daɗi ba, a'a, ba ka tafiya yake ba, ba ka dan muna tare da kai mu ce tun magana da zan faɗa sai ya maka daɗi. La, za mu iya samun sabanin fahimta, za mu iya samun kaza da sauransu, amma ni bana daga cikin irin waɗannan gaskiya. Wannan hadisin ne wajen hadisin da mutanci ne ina kai yawwa bai min ba ma kullum ihtiram da Imam Bukhari radiyallahu anhu, Imam Muslim.
Wannan shi ma kamar yadda wato ka gani malam, shi ma kusan wannan, kusan waccan ƙa'idar da na danna ma ne. Na san kana gefe kana ji, in kuma baka ji zaka zo ka ji. Shi ma kawai abin da zaka yi min, hadisin Yahudawa zaka nuna min cikin Bukhari. Hadisin Yahudawa shi zaka nuna min cikin Bukhari kawai. Waccan kuma ƙa'idar zaka nuna min ita cikin littattafai na usulul fiqh, inda malaman usulul fiqh suka faɗi. Shine kawai abin da zaka yi. In kai haka ka ƙwace jahili, da ka fito ƙwatar jahilai. In ka nuna min hadisin Yahudawa, ka nuna min waccan ƙa'idar, ka ƙwaci jahilai. Zan ɗan sa ma, zan ɗan maimaita don in jera ma zama na farko akan kaza za a tattauna, zama na biyu akan kaza, saboda kada abin su ma yawa. An gane? Kuma gurin tsara su ka shi yasa zan tsara ma. Ai ni ne daman zan zo da topic, ni ne wanda zan nuna, ni ne zan tabbatar da abu. To kaga ina da dama na tabbatar da abin da na ga damar tabbatarwa. Tunda dai wancan topic din baka fahimta ba, to na janye shi, na janye. Amma gashi nan zan jera ma. Farko, in baka manta ba, waɗanda na sa guda biyu, waɗanda na sa guda biyu a zaman farko, waɗanda za a tattauna, inda yake cewa qad tahqiqi, ina ne aka taɓa ji qad ta zo da shakka? Sannan kuma shi ma wani jahili ya zo ya kwaɓa biyun nan, ya ƙara karanto wani abu, ya ce qad yaf'aluhu ba'dun nasi wa yakunu fihi ajrun azimun. Shi ma ya lissafo nan ya ce babu qad a wajen. To wannan shine gaba na farko. Gaba na biyu duk yana cikin zaman farko. Bayan wancan da na faɗi, kawai wancan da yake idan muka zo kawai muna zuwa hadisin Yahudanci za a nuna min cikin Bukhari da waccan ka'ida, shine abin da za mu fara yi. Daga nan in muka gama nan, sai gaba na biyu, sai mu tafi zuwa qad ɗin nan. Qad musamman abin da yasa na sa shi daga biyu, saboda na ji ka ce baka fi wannan, kai baka damu da wannan ɗin larabci ba. Wannan mun san cewa wasila ne. To tunda san baka damu da shi ba, shi yasa sai na sa shi a mataki na biyu. Amma wannan rushe wata mas'ala ce ta musamman ma aka rushe. Shi yasa ba wai jahilci ba ne na ka zo karantawa kai kuskure, a'a, rusa mas'ala ce kawai akai saboda jahilci. Da haka abu na farko za a nuna min hadisin Yahudawa cikin Bukhari, za a nuna min idza ikhtalafat al-aqwalu saqata al-istidlal, za a nuna min wannan cikin littattafai, kowane littafi ne cikin Bukhari, kuma cikin Bukhari za a nuna min hadisin Yahudawa. Wanda kaga mai sauƙi ne ma malam, nunawa ne kawai. Sai abu na biyu na maganar qad, ya ce Ibn Taymiyyah ya ce wallahu qad yusibuhum, Allah tabbas ga dakta yana fassara kad da shakka, yana cewa mai yiwa wataƙila kaza kaza nan ne aka, to zan tabbatar wancan jahili ne, kai kuma sai ka kare. Da kuma ɗayan da ya zo shi ma ya ƙara kwaɓawa, wannan kenan. Sa'an nan abu na uku wanda duk suna cikin zama na ɗaya, sai wancan shi kuma da muka ƙara wanda ya ce zai iya kaiwa zuwa ga fitarwa daga cikin musulunci, baƙin kuskure ne a ce Annabi Nuhu shine farkon manzo. To ni idan na tashi zan kawo zancen Shehu Ibrahim, kai kuma sai ka haɗa da shi na Muhammad bin Abdul Wahab. Yawwa, sai ko dai ka ragargaje su gaba ɗaya, ko kuma a'a ka nuna bambancin zancen Shehu Ibrahim da kuma na Muhammad bin Abdul Wahab, ka tabbatar da wancan ba jahilci yayi ba. Sannan kuma ya karanto wani abu, ya karanto wani abu, ya karanto wani abu. Abin da ya karanto ya ce wai wannan kafirci shine fi ma la yaqdiru alaihi illa Allah. Yace wannan magana kafirci ce, to wannan ma a zo a nuna min kafirci ne. Wannan shine zama na ɗaya. Zancen cewa na koza shi kuma sai a zama na biyu, shi ma cikin jahilcin da sauran abubuwa ɗin. Amma wannan shine zama na ɗaya. Zan ƙara maimaitawa don ka rubuta. Abu na farko da na faɗi shine hadisin Yahudawa cikin Bukhari da kuma wannan ƙa'ida idan ikhtalafat al-aqwalu saqata al-istidlal, wannan nuni ne kawai. Sai kuma na qad, Da shi jahili ya zo yana wa dakta raddi. Yana mamaki dakta ilimi ya amfani da shi, amma da ke shi jahili ne ya jahilci abu, nan ya zo ya zauna ya danna kyamara, nan ya kama wannan. To shi ma da ya ce ina aka taɓa ji zan kawo, kai kuma sai ka ce littafin ba littafi ba ne. Cewa ina ne ka taɓa ji kad ta zo da shakka, wai gashi wai wato dakta yana ka, to zan kawo, in na kawo sai ka ce wannan ba littafi ba ne, ba a taɓa samun sa ba ma, ba a ma rubuta shi ba. Inda qad ɗin ta zo da shakka zan kawo insha Allah. Sannan a ƙarƙashin wannan ɗaya jahilin shi ma da ya karanto ya ce babu qad a wajen, ni na san akwai qad, zan nuna ta, kai kuma sai ka kore ta. Sannan na uku wanda shi ne duk yana cikin halka na farko kenan, na wancan da ya ce ai Muhammad bin Abdul Wahab a cikin littafin Sana al-Usul Salasa a ciki wannan magana take, ya ce farkon manzo Annabi Nuhu ne, na ƙarshen su kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce yayi baƙin kuskure, zai iya kaiwa ya ma fitar daga, wato ina ganin daga musulunci kenan yake wannan shine, dan da na danna ma ka ƙarasa jin bayanin nasa zai faɗi da kansa, zai faɗi da kansa kafirci ne haka. To yanzu sai zan zo in kawo, zan nuna inda Shehu Ibrahim ya faɗi wannan. Kaga idan kafirta su za a yi sai a kafirta su gaba ɗaya. Idan kuma jahili ne yayi jahilci to sai ka karɓa jahilci yayi. Sai na biyu da ya faɗi, ya ce fi ma la yaqdiru alaihi illa Allah, wai menene? Fa shafa'atul manfiya ma kanat tutlabu min ghairi Allah fi ma la yaqdiru alaihi illa Allah. Yace wannan magana kafirci ce. Nace jahili ne, babu kafirci a wajen, kai ma sai ka tabbatar akwai. Wannan shine zama na ɗaya insha Allah. Zama na biyu kuma ka bari sai mun gama, amma dai yana cikin dai jahilcin su dai, tunda shine main point. Yawa shine shi ma zama na biyu yana cikin jahilcin nasu. Zama na uku kuma shine na kan ganin Allah da kai bayani, shi ma insha Allah sai mu zo. Amma dai wannan mu fara kamar yadda Malam Muhammad ya ce, wato a fara kawo topic ɗin zama na farko, to an kawo duk jahilai ne wayannan, duk jahilai ne da daddan nasu. Kuma abin da ya ƙara ɓata ma rai kenan.
Amma dai
wa haka ji damuwa saboda an ce jahilai ne. To kaga idan halka ta ɗaya ta biyu duk gaba ɗaya ta zamanto cewa a cewa jahilai ne, babu matsala, saboda shi ne farkon abin da ya fara ɓata ma rai. Duk wata matsala da za a tattauna ni ina ganin cewa wa san bata kai wa'annan kima ba. Gashi yanda kai wa
Ana gyara maka.
Ba gyara mu, ina mun tambaya
Kuskuren tabbatar.
Tambaya nake yi ba gyara nake
Dan yawa kuma ya ce na yi munakasha al'irabin a komai.
A wai ba mu Mala alkawari wai ba gyara ban tambaya yake maka.
A to ai da ya bari.
Kamar alƙalamin tun ba da kake, ka kwantar da hankalinka.
Da ya bari
Ka kwantar da hankalinka mala alƙalami, ba abin da zai faru da alƙalami.
Za mu da hankali na amma kai ne aikata da hankalinka.
Waɗannan mutanen nan ne kake cewa wallahi wallahi jahilai ne wallahi, to su ne a gaban ka, kwantar da hankalinka kawai.
To kun ji, wato wannan shine yafi ma muhimmanci a wajena. To da haka su waɗannan abubuwan su ne wanda za a fara tattaunawa kai su ne. An gane. Na biyu kuma insha Allah a ji waɗannan dai su ne na farko ɗin. Insha Allah ina ganin kamar yanda muka yi da ɗan uwa cewa an jima yau kenan insha Allah, saboda tun jiya so ya sa rana. Amma yana a'a kaza sai ya koma ya ji abin da na faɗi. Ba na so ne ya koma ya faɗi na faɗi har zaman a fasa. Shi yasa yanzu ni na rufe, ba zan ƙara cewa komai a kansa ba, ba zan ƙara cewa komai ba. Shi yasa in ma ka je ka yi bayani ba za ma ka ji amsa ba, kawai zama nake jira. In ma ka je ka zauna ka kafa kyamara kana bayani kwata-kwata, kada wanda ma ya turo min, don wancan ma turo min akai, kan wanda ya turo min. Kuma in ma kai ni ba zan ji ba. Abu dai da kace na yi ma ƙarya, ƙarya ne ma. Kuma na fito na ce ma ƙarya ne ma. Na fito na ce ma ƙarya ne ma, kuma ni na yi ma kyakkyawan zato, kana da haƙƙi ka ce ƙarya ne ma. Ni amma na san ta inda aka samu matsalar, kamar yadda ne bayani. Wato wanda ka turo ta wajensa aka samu wannan matsala, kuma na haska message ɗinsa da ya tura. Ba ma da Malam Muhammad suka tattauna ba, wato wani ne kai ya zamanto wakili a tsakaninka, to wayannan abubuwan shi ya yi su. Da haka ba daga ɓangaren Alkanawi suka fito ba, ba daga ɓangaren Mai Isha FM suka fito ba, Malam Muhammad kenan.
Daga ɓangaren wanda ka sa wakili tsakanin Isha FM da kuma wanda Isha FM ta sanya shi a matsayin wakili. An gane, yana da kyau inda yana nan da dai kiransa, shi kaɗai ma zan kirawo. Eh, ku yi haƙuri, in dai Malam Shamsu kana ji na, zan kirawo ya yi bayanin abin da ya faru. Ina ganin saboda mu wuce wajen. Amma dai tabbas duk abin da kake zaton na yi ma ƙarya, na tabbatar da ƙarya ne. Bana so in ji komai, kawai zama nake so na ji. Eh, shi yasa bana so in koma ka faɗi na faɗi. A'a, yanda dai na yi ma tahrir mahallin niza a yanzu na shirya abin kawai a fito. Shine kawai zan yi kiran wani wannan Shamsu, ku yi haƙuri. Zan yi kiransa saboda shi ne aka sa wasita. Zai zo ya yi bayani, Allah isa yana kai, in kuma baya kai to. Ku yi haƙuri, shi nake kira, Allah ya sa yana kai. Allah ya sa yana kai. Eh, Malam Muhammad mai Isha FM babu ruwansa. Eh, shi assalamu alaikum. Yawwa, na ji shi ko yana kai. Assalamu alaikum. Malam Shamsu, tsaya ina zuwa, zan danna ka akan layi. Ya haƙuri. Eh, kakka sauka. Ina zuwa, zan jona ka ne saboda a ringa jin muryarka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wanda na bashi, wanda na ba da
Assalamu alaikum.
Ka mana gyara ne ba
Eh, Malam Shamsu. Assalamu alaikum.
Kuɗin yi haƙuri na kan wani program. Kuɗin yi haƙuri ba ma waya da wani program mai muhimmanci ne.
Assalamu alaikum.
Wata kana nan ko ni ne ko ɗan ne?
Assalamu Assalamu alaikum. Kai ne ake wa sallama sai shiru akwai hayaniya. Eh, kai Shamsu.
Na ma kar makalla, ina jin ka, ina jin ka kar makalla.
Amma wayannan ka ce su kaga kawai dan roƙon mana alfarma gurin su su yi shiru, suna hayaniya yana shigo. Su daina hayaniyan nan na kusa da kai.
Ban ji ba.
Na kusa da kai suna surutu yana shigowa ba ma ji.
Ok, to da Allah na mota ku ya haƙuri, muna akwai wani program da muke kai, da Allah ku ya haƙuri ina. Bari zan canja ma senior. Assalamu alaikum.
Malam Shamsu, zan yi sauke ka fa.
Akar makalla ku yi haƙuri da Allah, ina cikin motar fasinja ne, kuma ka san ba mun riga mun yi arrangement cewa za a yi program ɗin ba ne. Ya zan abin to amma yanzu na yi wa mutane magana da Allah, ina jin ka.
To a yanzu abin da yake faruwa.
Na'am.
Malam Muhammad, yanda muka tattauna da shi wannan ɗan uwa cewa aka yi shi wakili ne shi. Wato shine shugaban kwamitin da'awa na ƙasa. Ka fahimta? Yawwa, wanda yanda aka je wa Malam Muhammad kuma ƙarƙashin ƙungiyar wannan ƙarƙashin ɗariƙar Tijjaniya. Yanda dai aka yi wannan. To amma Malam Shamsu, yaya tattaunawar ai ya gudana tsakanin Malam Muhammad ne mai Isha FM da shi malamin, ko tsakanin wakilin ne da Malam Muhammad? Dan na ji an ce uwa kai ne wasita.
Na'am, akar makallahu, farko dama sun kirawo Malam Muhammad daga Amerika, California.
Na'am.
A kan su tattauna da shi ya za a yi, suna so su yi maɗan antiraddi.
Na'am.
Bayan sun kirawo shi sai dai lokacin dare ne a Amerika, kuma shi Malam Muhammad yana da aikace-aikace da yawa. Sai ya turo min nan waya ce yake in tuntuɓe su mu tattauna da su. Da na kira na samu ɗalibin shi Ishaq Al-Amsal. Da na samu ɗalibin shi na yi magana, ina keto wa sannan wata free muka yi magana da shi, na tambaye su ya za a yi, suka ce ga karatu ne za a yi. Za su yi ɗan rabi. Na ce to kuna da bidiyo? Suka ce ba su da bidiyon da za a yi da za a bi na, amma za su duba. Na ce to babu damuwa. Ko shehu yana ci na?
Eh, ana jin ka, amma ya kamata dai inda magana wannan inda shi magana shugabanci ai ya shigo nan, daga nan muke so ai mu ji.
Na'am, na gane. Inda maganar shugabanci ya shigo shine lokacin da shi ɗalibin Sheikh Al-Amsal na gaya mai cewa turo mana sunan shehu da matsayin shi Domin mu za mu tura wa duniya za a yi karatu da wane matsayin shi kaza. Shi ɗalibin Shehu sai ya turo min cewa ga matsayin sunan shi a Sheikh Al-Amsal, ga matsayin shi shugaban kwamitin da awa na ƙasa baki ɗaya, kamar yadda na turo, irin kamar jiya na tura maka bayan ka buƙata, na tura maka a abin da ya turo min, domin kila yanzu tun da ina mota kuma ma ba ina duba ba ne, kila wajen faɗa zan iya yin kuskure in faɗa in canja daidai da kalmar yake.
Assalamu alaikum. Alhamdulillah, mun lafiya. Eh, abin da yake faruwa, ina ba wannan da
Amma tun da na rubuta ma ya kamata ka sa wa duniya sai ta gani, domin kar in yi kuskure wajen faɗan ya zama abin zargi.
To
Sai ka kunna shi yadda abun yake.
ina ganin babu matsala. Jiya ina ganin guri ɗaya ne dai aka samu matsala. Eh, guri ɗaya ne aka samu matsala, wannan kuma ba matsala bace, amma mun gane dai saƙon Malam Shamsu. To kun ga wanda aka tattauna da shi. Guri ɗayan da aka samu matsala ina ganin na ɓangaren Tijjaniya ko kaza. To don haka duk wayannan sun gini ne akan rashin fahimta. Eh, akan rashin fahimta. Da haka dai wannan malam dai ka ji dai ni ba ni nema ƙarya ba. In ma ni nema ƙarya yanzu ba wannan ne yanzu a gabana ba, zama ne ni yanzu a gabana, ka yi haƙuri mu zo mu zauna. Amma ka ga yanda dai abubuwan suka gudana. Yanzu da kuka ga na ɗau waya yanzu, malamin shi da muke magana a kansa shi ne kira. Na yi kiransa ne haka, amma ya kashe, yana wani waje ai ya ce mun, ya ce yana da wani uzuri zai kira ni anjima, bai san shiri ai nake ba yanzu. Bai san shiri ai nake ba. Abin da yasa na kiransa shi ne cewa wannan wakilin shi ma za mu samu nambar sa ya zo ya yi bayani shi ma. Eh, ya zo ya yi bayani in kuskure daga gurinsa yake. Wannan abin da yasa na yi kiran shi wannan malami kenan. Amma ya ce yana wani waje zai kira ni anjima, ina gaya masa kuma yanzu shi ne muke kaza kaza, to ya kashe, yana waje ne mai mahimmanci. To dai yanzu abin da nake so yanzu a yi shine da Allah magana cewa an ce kaza wani ne shugaba, an ce kaza na wani, wannan rashin fahimta da aka samu yanzu a bar shi. Shi dai mai shi ya fito ya yi bayani na shugabancinsa. Yanzu dan haka maganarsa da ita za a yi amfani, na danna shi kunji. Duk wani wanda ya ce shi ne kaza ko kuma a'a yana girmama malam bai fahimci matsayin malam ba, har ya ce malam shi ne kaza, aka fahimto kaza, aka zo aka ce malam shi ne kaza, malam yake ganin ƙarya aka yi masa, ya fito ya yi bayani. To yanzu tunda malam ya faɗi shugabancinsa, na danna kunji, shugaban kwamiti na da'awa ɓangaren arammomi kenan, ya faɗi shugaba shine kaza, Gwani Lawan da yake Kano ya faɗi. To yanzu malam ya faɗi abin da yake shine da shi za mu yi amfani. Wancan da wani ya faɗi tunda ba malam ne ya faɗi ba, da na malam za a yi amfani, kamar yadda suke cewa wai la ibrata bil mafhumi inda ma'aradatil mantuqi. Shi yasa yanzu wani abu da za a fahimto malam shine a'a malam ya fito ya ce shine kaza. Yanzu wannan maganar mun rusa ta, babu ita. Malam ba shine shugaban kwamitin da'awa ɓangaren Tijjaniya ba, amma dai memba ne na wani ƙungiya wanda ya ce ɗaliban wato Sheikh Sharif Saleh su ne suke tafiyar da ita, da kuma wannan ta ɓangaren aramomi na ƙasa shi memba ne. Eh, memba ne shi ma a ciki. Yanzu da na malam za mu yi amfani. Abin da ya rage mana yanzu mun rufe waccan ƙofar. Ƙofar da ya rage, abubuwan da yanzu na fito na yi tahrir mahallin niza na wannan ƙa'ida ina take, idan ikhtalafat al-aqwal saqata al-istidlal, na hadisin Yahudawa cikin Bukhari da jahili ya faɗi, na wancan magana qad da ya ce ina ka taɓa ji kai ɗalibin ilimi sai a kawo, sai malam ya ce ba jahilci yayi ba, da dai wancan jahilin da yayi maganar qad yaf'aluhu ba'd an-nas wa yakunu fihi ajrun 'azimun. Sannan na uku shi ma yana cikin topic na farko kenan. Sannan shi ma na uku da wannan jahili da ya ce an kore manzanci wai na annabi Adam saboda an ce farkon manzo. Ga wani yana kira na, ban sani ba ko kila yana daga cikin shi wannan din. Assalamu alaikum. Eh, ba matsala, ba sai ka kira direct ba, ai yanzu an gama, mun fahimci inda aka samu wannan ai matsalar. Eh, Allah ya saka da alkhairi na malam yawa. To Malam Shamsu ne yayi kira, na zaci ko wanda yake ai wakili. To dan haka dai yanzu abin da za mu shine mun rufe waccan ƙofar. Malam ya fito ya faɗi matsayinsa. Yanzu kawai abin da ya rage mana malam ya fito mu tattauna kan wannan. Yace ma kana tutlabu min ghairi llahi fi ma la yaqdiru alaihi illa Allah, ya ce kafirci ne. A zo a nuna mana wannan, wayannan jahilai ne tsantsakin nai, duhu ne yake dukan duhu kwakwalansu, babu ƙanshin fahimta na ilimi, jahilai ne tsantsa. Malam ka fito ka kare su, shine halka na farko. Idan malam ya sa ranar zama zuwa anjima, insha Allah za ku ji sako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.